Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dafe ƙirjinta ta yi idanunta na cikowa da hawaye. Ba ta taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba. Duk kuwa da cewa kullum fuskarsa a kame take, babu wani sassauci, amma ita yana rangwanta mata kai. Ita hasali ma bata taɓa sanin ainihin halinsa na miskilanci a kanta ba. Kai tsaye ɗakinta ta wuce duk da ta ga alamun dawowar su Anty Amarya. Tana shiga ta ciro maɗaukar muryar da ta shiga da ita ba tare da shi kansa Wazir ya sani ba. Kuma duk binciken da aka yi musu ba a gano tana jikinta ba. Wani ɗan murmushi ta yi mai ciwo tana duban maɗaukar ta ce, ganganci ne shiga irin wannan wajen a haka. Ga mu 'yan jarida. Kasancewar mu ba ma raina abin magana komai ƙanƙantarsa. Bare kuma ni da nake binciken wanda suka kashe Halima ido rufe. Ko kai Hamma Wazir ba za ka taɓa sanin komai ba har sai na yi na gama. Idan na yi nasara shi kenan. Idan kuma aka samu saɓani na mutu kamar Halima, to haƙiƙa na san na dace. Tunda na mutu ne a kan hanyar binciko gaskiya. Ƙarasawa ta yi ta yi masa kyakkyawan ɓoyo duk kuwa da cewa ba wai tana zargin gwamna da cin dunduniyarsu ba ne. Ga kuma abin da Halima ta kuma faɗa. To amma ya kamata a ce bincikensu ya bi ta kan kowa kamar yadda gwamnan ya faɗa da bakinsa. Cikin sanyin jiki wadda damuwar halin da Wazir yake ciki ya saka mata, ta kammala shirinta na bacci bayan ta gabatar da sallah da cin abinci. Wanda abincin ma da ƙyar Anty Amarya ta takura mata ta ci kaɗan. Anty Amarya ba ta takura mata da son jin damuwarta ba, don a tunaninta har yanzu batun mutuwar Halima ne bai gama sakinta ba. Wazir kuwa yadda ya bar Raihan a fusace cikin fushin da shi kansa yake jin ya kasa control ɗin kansa. Haka ya ƙarasa gida da shi. Bai kula su Ammi da ke falon Inna Wuro ba, ya wuce samansa kai tsaye cikin yanayin takun shi na ƙaƙƙarfan maza, wanda yake kuma nuna halin fushi da motsawar halinsa na miskilanci. Duk bin shi suka yi da kallo kafin Inna Wuro ta taɓa baki ta ce, ni wallahi duk aikin nan na wazirin gida ya gundure ni, sam ba na son sa. Ta ƙarasa maganar tana mai ɓantarar farin goronta. Shukura ta ce, wallahi ni ma Inna Wuro fargabar aikin nan yake saka ni. Dan shi da aikin soja ba su da wata maraba. Ke dai bari 'yar nan. Cewar Inna Wuro, Ammi dai bata ce komai ba amma fa tabbas maganganun Inna Wuro da Auta Shukura sun yi matuƙar tasiri a gare ta. To amma ya suka iya da kafiya irin ta Abbu da ɗansa. Da an yi magana yanzu za su fara wa'azin da ba sa gajiya da yin shi, in dai a kan aikinsu ne na taimakon al'umma. Tun da ya shige bai ƙara leƙowa falon ba sai da lokacin sallah ya yi sannan ya fito. A hakan ma babu wanda ya kula. To Inna Wuro ma dai bata kula shi ba, don ta san idan wannan halin nashi ya motsa, babu wanda baya nuna wa shi. A ɓangaren Raihan kuwa haka ta kwanta da saƙe-saƙen dalilin fushin Hamma Wazir a kanta. Gefe ɗaya kuma tana ƙara tariyo hirarsu da gwamna tana sauraro. Ko Allah zai sa ta tsinci wani abu da zai ba ta haske a kan kyakkyawar niyyarta. Washegari tsaf ta fito cikin shirinta na fara zuwa aiki tun bayan rasuwar Halima, wanda kusan dukkan ma'aikatan sai yau ɗin za su koma sakamakon jimamin mutuwar ma'aikaciyarsu. Direba ne ya ɗauke ta, sam ba ta yi tunanin tsayawa jiran Hamma Wazir ba, don ta san abu ne mai wuya yau ɗin ya biyo. Duk da cewa ba ta san takamaiman laifin da ta yi masa ba. Shi ma Wazir ɗin kai tsaye ofis ya nufa ba tare da ya biya gidan su Raihan ba. Kuma har yanzu yana nan tare da baƙin ran nan nasa tun jiya, wanda abin da ya kusa faruwa tsakanin gwamna da Raihan ya haifar masa. Har yanzu yana jin ɗacin abin a can ƙasan maƙoshinsa. Duk lokacin da ya rufe ido hannun Raihan yake gani tana miƙa wa gwamna a domin su gaisa. Ko yanzu da yake tunanin abin a hanyarsa ta kusan isa ofis, ji yake tamkar zai yi aman zuciyarsa. Dafe goshinsa ya yi tare da ɗan lumshe limsassun idanunsa wanda suke cike da baccin da bai sami yinsa ba a daren jiya. Shi kansa so yake ya san dalilin zuciyarsa na shiga wannan halin a kan abin da ya faru, sai dai kuma hakan ya gagara a gare shi. Amma dai yana ƙoƙarin jingina hakan da dalilin son kare mutuncin Raihan a matsayinta na ƙanwarsa. Da wannan tunanin ya isa Cibaɗa FM. A daidai lokacin direban Raihan ya ajiye ta, tsayawa ta tana duban Wazir ɗin da yake rufe motar shi. Ya yi matuƙar kyau cikin shigar suit.
Kwantacciyar sumar shi ta Fulani sai ƙyalli take tare da ƙayataccen sajen shi wanda ke ƙara mishi matuƙar kyau da kwarjini. Ji ta yi idanunta sun kawo ruwa na rashin sanin cikakken dalilin da ya sa Wazir ɗin ya canza mata lokaci guda. Duk da bai waiga inda take ba, amma jikin shi da zuciyar shi sun ba shi tabbaci akan tana kusa da shi. Haka kuma ya ji kaifin kyawawan idanunta a kansa. A hankali ya fara takun shi mai cike da natsuwa don kaiwa ga liftar da za ta kai shi ga ofis ɗin shi. Duk yadda ya so kau da tunanin jiyan hakan ya gagara, hakan ya sa ya ƙara ƙarfin takun shi don barin wajen. Hannu ta sa ta share hawayen da suka cika idanunta tare da takawa cikin sanyin jiki don wucewa ɓangaren ofis ɗinsu. Dukkansu haka suka fara aiki cikin sanyin jiki, sai abokan aiki suka dinga tunanin ko mutuwar Halima ne har yanzu take dukansu. Inna Maimuna ce zaune tana waya da Bashir, faɗa take masa akan shashancin da ya tsaya har ya samu matsala a jarabawarsa. ‘Yan uwansa duk za su dawo amma ban da shi. Abba Yahaya ya ce dole sai ya tsaya ya sake maimaita shekarunsa na ba ya buƙatar dawowarsa in dai ba zai zo da abin da aka tura shi ya yi ba. Inna Maimuna duk hankalinta ya tashi, ba ta san cewa shi hakan ya fiye masa ba, domin zai samu ƙarin lokaci da dama ta sheƙe ayarsa. Sallamar Abba Yayan ce ta katse mata nasihun da take masa tare da kawo masa misalai a kan ƙannensa. Don Allah ka mai da hankali, ka ji? Ta faɗa tana kashe wayar tana mai da hankalinta kan Abban. Dubansa ta yi cikin nutsuwa ta ce, Abban Bashir, me kuma ya faru ne na ganka haka, ko har yanzu ɓacin ran Bashir ɗin ne? Zama ya yi yana ɗan sakin ajiyar zuciya sannan cikin damuwa ya ce, ba wannan ba ne, babu abin da zai sa na ci gaba da damun kaina a kan Bashir. Ya yi rayuwar shi yadda yake so. To mene ne? Ta tambaye shi duk da cewa ba ta ji daɗin kalamansa kan tilon ɗan nata ba. Haba Maimuna, ke ma kin san abin da yake damuna ba ya wuce maganar Rahim. Tsakani da Allah ba na son wannan aikin nasa. Kina dai kallo kullum da wanda za a ce an kashe a cikin 'yan jarida. Ga shi shi kuma Nura ya ƙi dawowa bare mu samu mafita a kan wannan lamarin gaba ɗaya. Numfashi Inna Maimuna ta ja kana cikin gaskata maganar Abba Yahaya ta ce, ko ni don ba yanda zan yi ne kullum magana ta ɗaya ce idan muka zauna da Lamra. To amma yadda take ba ni ƙwarin gwiwa a kan aikin ya sa na haƙura, nake bin sa da addu'a. Rahim yana son aikin nan, don haka mu yi haƙuri mu bar shi mu ci gaba da yi masa addu'a. Abba Yahaya ya ce haka ne, amma dai Nuran zai dawo. Nuran zai dawo dole a samu wani da zai dinga tsaronsa ko da jami'i ne, ta haka ne kawai hankalinmu zai ɗan kwanta. Wannan ma shawara ce mai kyau, Allah ya tsare mana su baki ɗaya. Ta faɗa tana tashi don samo masa ruwa mai ɗan sanyi. Misalin ƙarfe 2 na rana gari ya hargitse da faɗa sakamakon taron siyasa da aka gabatar a cikin unguwar Jaɓɓama. Abin har ya kai ga kashe rai. Tuni 'yan jarida masu nema a kusa suka garzaya inda abin yake. A cikinsu har da su Rahim da ba su saurari cewar ogansu ba suka garzayo, tunda ita dama tun bayan haɗuwar da suka yi yayin shigowa ba ta kuma bari sun haɗu ba. A can kuma gidan jarida na Cibaɗo sai bayan tafiyar su Raihan wanda ba kowa ne ma ya ankara da fitarsu ba. Ita da Salim da Khalil da Rufa'i da Ishaq Sammani. Ɗaya daga cikin ma'aikatansu ne ya garzaya ofis ɗin A. Wazir don kai masa rahoton abin da ke faruwa. Zuba wa Sammanin ido A. Wazir ya yi bayan ya gama sauraron jawabinsa. Sai da ya ɗan numfasa kana ya ce, Sammani, ku je ku ɗauki rahoto da kai da su Salim da Khalil. Amma ina mai shaida muku cewa kamar yadda muka saba, ba na son sauyi, ina son rubutu da jawabi a kan daidai abin da ya faru. Ba na buƙatar ƙari ko ragi. Iya ku kaɗai nake buƙatar ku je, kar ku bari Rahim ya bi ku. Wannan umarnina ne. Insha Allahu oga za mu yi kamar yadda ka ce, sai dai fa ina ga su Salim ɗin tuni Rahim ya ja su sun wuce tun kafin na ƙaraso nan. Cikin nutsuwarsa ya ɗago ya kafe Sammani da idanunsa masu tsoratar da mara gaskiya. Sam ba za ka gane ɓacin ransa ko damuwarsa ba, amma shi kaɗai ya san ɗacin da ya ji a maƙoshinsa da wannan batu na Sammani. Jinjina kai kawai ya yi tare da yi masa nuni da ƙofa. Sammani yana fita ya furzar da wani iska mai tsananin hucin zafi tare da mai da kansa ya kwantar. Yana hango Raihan cikin dandazon maza.
ana kokawa da ita wajen son jin abin da ya faru, wanda ba a yi a gabansu ba, wanda kuma ya zama dole su sani don fidda rahotonsu yanda ya kamata. Miƙewa ya yi tare da ɗaukar key ɗin mota, fuskar nan tashi kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwar uwarshi. Takun shi ma kaɗai ka kalla ka san ‘yan maza sun motsa. Duk inda ya gifta sai takun shi ya ba da wani irin sauti na alamun takun mazantaka. Buɗe motar ya yi ya shiga mazaunin direba kana ya tada ita. Ya kuma fige ta a tsiyace wanda hakan ya sa sai da jama'ar da ke harabar wajen suka bi shi da kallo. Kamar yadda Waziri ya lissafa to haka lissafin yake, don kuwa Raihan na tsakiyar maza ana wawason ɗaukar rahoto daga bakunan da suka ji suka gani. Ga kuma gawarwakin waɗanda aka kashe nan daga can gefe, ‘yan sanda na ta faman bincike da tutture mutanen da suke son ganewa idanunsu, ba wai a ba su labari daga nesa ko gidan rediyo ba. Raihan dai sun samu cikakkun bayanai kamar yadda suke so, don kuwa kamar koyaushe labarin da suka samu babu wani gidan jarida da suka sami irin shi, saboda tsananin ƙwazonsu da jajircewa a kan aikinsu da kuma son tabbatar da gaskiya. A kan idanun Wazir wani ɗan sanda ya tura Raihan kan mazan da suke kokawar son ganin ƙwaf. Saboda son a ba su filin wajen, da ƙyar Raihan ta samu ta fito daga wajen da taimakon su Salim da su ma kusan rabin jikinta da hannunta yana hannunsu saboda ƙarancin ƙarfin da take da shi. Ga kuma raunin ‘ya mace a tare da ita. Sai da suka fito fili sannan ta ƙwace hannunta tare da daidaita abin maganarta. Ta fuskanci Rufa'i da ke haska ta cikin muryarta da mutane suke yawan cewa muryar ɗan jarida Rahim irin ta mata ce. Ta ce, to masu sauraron mu, kamar yadda kuke gani kuma kuke sauraron mu, muna a tsakiyar wajen da ‘yan bangar siyasa suka yi wannan babbar ɓarnar ta kashe rai. Ga shi nan ‘yan uwan mamatan suna kuka da fatan hukuma za ta bi musu kadin haƙƙin ran ‘yan uwansu. Kai ba ma su kaɗai ba, har da sauran al'umma saboda suna jin matuƙar ciwo a kan abin da yake faruwa da al'umma. Musamman kashe-kashen da ake mana ba tare da mun ji mun gani ba. To masu sauraro, ku ci gaba da bin mu cikin jaridar mu ta gobe mai taken haƙƙin matattu yana kan ‘yan siyasa. Tana zuwa nan a labaran da suka yi ido huɗu da A. Wazir, wanda ya kafe ta da nasa idon da suke cike da ɓacin ran da ita kaɗai take iya gani da fuskanta. Kafin ta yi wani motsi tuni ya tako cikin nutsuwa da kamalarsa da ta cike gurbin ɓacin ransa da ba kowa yake gani ba. Hannunta ya kama ba tare da ya ce komai ba suka bar gurin. Buɗe motar ya yi tun kafin ya ce mata komai ta yi hanzarin shigewa motar. Ƙirjinta na wani irin bugu saboda yadda ta ga tsantsar ɓacin rai da wutar bala'i a idon A. Wazir. Duban su Salim ya ce, ku wuce a motar da kuka zo, akwai inda za mu. Ok sir. Suka faɗa tare a lokaci ɗaya suna tafiya don isa gurin motarsu. Cikin tashin hankali Inna Maimuna ta nufi ɓangaren Anty Amarya, sai ta tarar da Anty Amarya ma kallon tashin hankalin da ake haskawa take. Zama ta gefenta tana cewa, yanzu Lamra haka za mu zauna muna ji muna gani ana kashe ‘ya'yanmu da ‘yan uwanmu? Ni fa wannan lamarin ya fara fin ƙarfin tunanina gaskiya. Numfasawa Anty Amarya ta yi tare da mai da kallonta kan Inna Maimuna, macen da take da matuƙar ƙima a wajenta. Ta san cewa duk wannan ruɗewar da ta yi bai wuce a kan Raihan ba. Ya san cewa ita kaɗai ce a ranta saboda yawan kwantar mata da hankalin da take yi. Sanin hakan ya sa ta fuskance ta cikin nutsuwa da son kwantar mata da hankali ta ce, Inna Maimuna, duk wannan abin da kike gani yana faruwa zai wuce ya zamo labari. Babu abin da zai faru da Rahim. Ina ji a jikina Rahim zai iya zamowa silar daidaituwar al'amuran da suke faruwa. Shi ɗan jarida ne mai ƙwazo, ga shi yana tare da A. Wazir. Na san cewa za su tsaya tsayin daka don ganin sun zaƙulo ‘yan ta'addar da suke wannan aika-aikar. Duk da cewa su ba jami'an tsaro ba ne, amma mutane ne da suke da mahimmanci a wajen al'umma domin suna ƙoƙarin zaƙulo masu laifi waɗanda ba a san da su ba, waɗanda suke ɓoye suke aikata manyan zunubai. Don haka ki kwantar da hankalinki, Innar Bashir. Ajiyar zuciya Inna Maimuna ta saki alamun gamsuwa da maganganun Anty Amarya. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa a kan matsalar da bai kalli inda take ba.
Yayin da Raihan gaba ɗaya ta tsargi kanta akan wane irin laifi ne mai girma ta yi wa Hamma Wazir da ya sa shi wannan ɓacin ran haka. Da wannan tunanin ta ji ya yi fakin. Ɗaga manyan idanunta da suka sauya ta saboda ganin inda ya kawo su, sai ta ga ashe gida ya dawo da ita. Kafin ta yi magana ya riga ta ta hanyar miƙa mata tattausan hannun shi. Cikin cunkushewar murya ya ce, "Ba ni maɗaukar bayanan." Miƙa masa ta yi, jikinta yana matuƙar yin sanyi. Yana karɓa ya kuma cewa, "Ki je gida ki huta, ba na buƙatar ganin ki wajen aiki har sai na buƙaci hakan." Waro manyan idanunta ta yi gami da dafe ƙirjinta. Cikin rawar murya ta ce, "Hamma Wazir, me na maka za ka yi min wannan baƙin hukuncin? Don Allah ka yi haƙuri, ni dai ko meye ma ba zan sake ba wallahi." Ta faɗa tana mai rushewa da kukan da ya sa Wazir rintse idanunsa saboda yadda ya bugi zuciyarsa. "Don Allah ka yi haƙuri Hamma Ahmad, wallahi ba zan sake ba, duk da ban san laifin da na yi maka ba. Gobe da akwai aiki mai mahimmanci da zan yi, kuma ka sani cewa dole wannan hirar da za a yi da Dr. Senate dole ni ya kamata na yi. Don Allah kar ka min haka Hamma Wazir." Ta faɗa tana mai ci gaba da rera kukan da yake jinsa tamkar wuta, saboda yadda yake sukan zuciyarsa. "It's okay," ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa. Ɗago kanta ta yi tare da ɗan turo bakinta ta ce, "Hamma Ahmad, me na yi maka?" Shiru ya saboda shi kansa bai san taƙamaimai abin da zai ce ta yi masa ba. Don haka sai kawai ya share tambayar da ɗan furzar da hucin bakinsa tare da cewa, "Shi kenan, je ki gida, na yau dai ya wuce, sai Allah ya kai mu gobe. Sai ki zo ki gabatar da hirar da kuma sauran rahotannin yau ɗin." Ya faɗa yanayin fuskar shi na sauyawa da wani ɗan ƙara tsukewa saboda tuna abin da ya faru yau ɗin. Raihan dai ganin babu fuska ya sa ta kaɗa mishi kai kawai tare da fita daga motar. Kai tsaye ta shige gida ba tare da ko waiwaye ba. Kaɗan ya bi ta da limsassun idanunsa. Bai tashi motar ba sai da ya ga mai gadi ya buɗe mata ta shige gidan. Sannan ya saki ajiyar zuciya tare da tada motar ya fice daga layin. Ko da Raihan ta shiga gida nan ta tarar da saukar su Yaya Affan da Yaya Rufa'i sai kuma Baba ƙarami na wajen Momi Hanne. Gidan duk ya cika da murnar dawowarsu, wanda su sam ba su san cewa yau ɗin za su dawo ba. Duk da cewa sun san dawowar tasu a cikin satin. A nan dai Rahim ya shiga murnar dawowar 'yan uwan nashi. Duban Hamma Affan ya yi ya ce, "Hamma Affan, su kuma su Hamma Hassan da Hamma Jamilu da Hamma Bashir da Hamma Idi yaushe za su dawo?" Affan da murmushi a fuskarsa ya dubi ɗan uwan nashi wanda ya ga duk ya sauya masa, ya girma, sannan ya yi kyau kamar ka taɓa shi jini ya fito. Ya ce, "Auta, wani satin za su dawo. Shi kuma Idris gobe insha Allahu yana hanya. Wani uzuri ne ya dakatar da shi, shi ne ya tsaya su taho tare da Abi. Allah ya kawo su lafiya." Cewar Rahim. Hamma Rufa'i ya ce, "Wai me Anty Amarya take baka ne Rahim? Dan na ga ka fi mu yin ja kamar kai ne ka je ƙasar wajen." Dariya Momi Hanne ta yi kasancewar dukkansu suna sashen Hajiya Goggo. Babu yanda za a yi su nuna baƙin halin nasu. Har su Affan ɗin ma duk gimtsewa suke saboda Hajiya Goggo. Ta ce, "Dole ka ga ya fi ku samun jikin hutu tunda ya fi ku komai da komai. Kullum antin shi ɓoye shi take yi kamar kayan tsafi. Innar shi Maimuna ita kaɗai ke ganin shi duk sanda ta so. Ba dole ya yi ja kamar jan ƙosai ba." Mama Murja ta amshe da wata muguwar dariya har da tafa hannaye. A haye, don ma ba ku ga da yadda ta bari ya karatu har yake aiki ba saboda kar a taɓa shi. Tunda kayan kuɗi ne shi ɗin. Hajiya Gwaggo ce ta dakatar da su ta hanyar watsa musu harara ta ce, "Babu wadda ta isa ta zo gabana tana aibata min jika. Ku babu wanda ya aibata muku yara, don haka kar ku sake wannan banzayen surutun ehe. Kar ku sake." Raihan kuwa ta cika ta batse ƙiris take jira ta fashe. Don fa ita a rayuwarta duk abin da za ka yi mata ba ta damuwa, amma kar ka taɓa mata antinta da innarta. Wannan a jinin duk wani ɗan halak yake mai son gamawa da duniya lafiya. Za ta yi haƙuri a kan komai amma ban da ciwa antinta mutunci. Shi ya sa sam ba sa ga maciji ita da kishiyoyin antin. Dan sun yi mata shaidar mara kunya akan tana tarewa antinta cin mutuncin da suke mata. Ko sashensu ba ta zuwa, dama can, bare kuma yanzu da ta san ciwon kanta. Ko a da antin ba ta hana ta saboda wancan dalilin. To ita ma dama To ita dama ta hana kanta saboda gujewa zagin da suke wa antin tata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.